أقبل
Mhm. Abu.
أبوه من الرضاعة فوضع له بعد ثوبه فقعد عليه.
Sai ga mijin na Halimatu Sa'adiya, wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu, wacce ta shayar da shugaba. To mijinta ake kiransa Abuhu minar rada'a. Sai da ya zo sai manzon Allah ya shimfiɗa masa wani yanki, wani ɓangare na tufafinsa, sai ce zauna a kai.
ثم أقبلت أمه فوضع لها شق ثوبه من جانبه الآخر.
Sannan da ita Sayyida Halima ta zo, sai manzon Allah ya shimfiɗa mata ɗaya gefen, ita ma ce ta zauna.
فجلست عليه.
Sai ta zauna a kai.
ثم أقبل أخوه من الرضاعة.
Sannan sai ɗan uwansa na shayarwa shi ma sai ya fuskanto.
فقام صلى الله عليه وسلم فأجلسه بين يديه.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tashi sai ya zaunar da shi a gabansa.
وكان يبعث إلى سويبة مولاة أبي لهب مرضعته بصلة وكسوة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama saboda kyakkyawan alkawari ya kasance yana aikawa Sayyida Suwaibatu, Sayyida Suwaiba, wacce ta shayar da shi. A cikin layin waɗanda suka shayar da shugaba akwai ita Suwaibatul Aslamiya, wacce Abu Lahab ya ‘yanta ta lokacin da aka haifi shugaba. Da ya ‘yanta ta ya ce duk ran Litinin ba a yi masa azaba.
الله أكبر.
Me yasa ba a yi ma azaba? Ya ce li'itaki Suwaiba, saboda na ‘yanta Suwaiba ne ba a yi min azaba duk ranar Litinin.
الله.
To wannan Suwaiba ta shayar da annabi. Ka san akwai masu shayar da shugaba, akwai kuma masu rainansa. Akwai masu raino irin su Umma Aimana Alhabashiya, akwai kuma wanda suka shayar da shi. Ta farko ita ce Sayyida Aminatu mahaifiyarsa, ga Sayyida Suwaiba, wacce kuma ta ɗauki dogon zango cikin shayar da shi ta ce Sayyida Halimatu Sa'adiya. To ita Sayyida Suwaiba, bayan da lamari ya addini musulunci ya bayyana, da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya koma Madina, ita wannan Suwaiba sai a ga yana ta haɗa kaya, ana ta haɗa dukiya, ana ta haɗa tufafi. Za a tashi ɗan aike ta kanas, sai ka je Makka, Suwaiba za ka kaiwa. To shine aka zo kuma wurin nan ya aika, aka ce ai ta rasu. Aka ce to, manzala ya ce to ai ba dakatawa za a yi ba, ina ɗan uwanta yake, a ci gaba da bashi. To shine shugaba ne, ka san ko a Hausa akan ce wanda ike yi wa goshi baya yi wa ƙiya, to wannan bai samu kamala ba. Manzala shi ya yi wa goshi ya yi wa ƙiya ne. Ma'ana goshi shine sai kana ganin mutum sai ka yi masa, amma yana ba da baya to zuri'arsa da komai duk ban ruwanka da su. To shi manzo Allah ba haka yake ba. Sai ce ‘yan uwanta ma waye na kusa da ita, wannan abin da nake bata shi za a dinga bawa. To har sai da aka kai jallin da ana kai wannan alheri, har sai da kowa ya ƙare a dangin Suwai ba a daina kaiwa ba. Har sai da shugaba ya tambaya, yanzu sai wa? Aka ce ba kowa. Ce to shikenan. Allahu akbar.
فلما ماتت سأل من بقي من قرابتها فقيل لا أحد.
Lokacin da ta yi wafati aka tambaya kuma waye a danginta, aka ce ba kowa kuma ya Rasulallah.
وفي حديث خديجة رضي الله عنها.
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyida Khadijatu, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
أنها قالت له صلى الله عليه وسلم.
Ta ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أبشر فوالله لا يخزيك الله أبدا.
Allahu, farkon wahayi kenan, farko farkon wahayi.
Lokacin da in ya dawo daga kogon Hira, sai ya dinga gaya wa Nana Khadija, yana cewa inni akhafu ala nafsi. Wannan sai ya dinga ganin haske, sai ya ji an kira sunansa, yana ganin ajaibu iri-iri. To yake tambayar ta, inni akhafu ala nafsi, wannan abun ku ya kike ganin al'amarin nan, ya akiba wannan lamari za ta kasance? To shine sai da Khadija ta gaya wa manzo Allah haka, ta ce abshir, ka ƙara farin ciki. Fa wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ce ka ganka, na rantse maka da Allah, Allah ba zai taɓa kunyata ka ba har abada.
الله أكبر. إنك لتصل الرحم.
Kaji kamar za a tambayi na Khadija a ce to me yasa kika faɗi haka? Ta ce dalili na farko, ba a taɓa ganin mai sada zumunta kamar ka ba a duniya. Ɗaya kenan.
وتحمل الكلا.
Nauyin wani sai ka ɗauka ka ɗora a kanka, ba zai iya ba, kai sai ka iya mar. To na biyu kenan.
وتكسب المعدوم.
Mutane ba su da komai sai ka ba su komai. Ta ce al'adar ka fa kenan kai ya Rasulallah.
وتقري الضيف.
Sannan duk baƙo da ya zo yana buƙatar tallafi, to kai garar baƙi kake yi ma.
وتئين على نوائب الحق.
Duk masifar da ta zo, in dai sirrin gaskiya ne, to kai za ka ɗauki, kai ne kan gaba a wajen fuskantar wannan musibar da taimakawa mutane. To ka ji abin da Nana ta faɗa wajen taimako. Malam dai da shi ake samun nasara. Allah ba mu iko. To,
فصل.
wannan fasali kenan.
وأما تواضعه صلى الله عليه وسلم على علو منصبه ورفعة رتبته.
Amma idan muka dawo ɓangaren tawazu na manzan Allah tare da ɗaukakan matsayinsa da cirawan martabarsa.
فكان أشد الناس تواضعا.
Duk duniya ba wanda ya kai tawazu'un manzan Allah.
وأعظمهم كبرا.
Duk duniya ba a samu wanda yake da wato tawazu kamar manzan Allah ba.
وحسبك أنه خير بين أن يكون نبيا ملكا أو نبيا عبدا.
Kaga fa yanzu a rayuwar duniya sai ka ga ɗan matsayi ɗaya mutum zai riƙe. Idan ya riƙe wannan matsayin ya sauka, yanzu ba akan matsayin yake ba. To sai ka dinga ganin alamar wane fa ya taɓa riƙe wani abu. Wannan abin da shi zai ta jin isa da ƙasaita, abin fa ya zama tarihi yanzu, ba shi ba ne wannan abu. Shi kuma shugabanmu duk sakan cirawa yake daga mukamin da yake zuwa gaba, amma kullum tawazu'unsa ƙara ƙaruwa yake yi. Sallallahu alaihi wasallam.
وحسبك أنه خير بين أن يكون نبيا ملكا أو نبيا عبدا فاختار أن يكون نبيا عبدا.
Ya ishe ka ganin girman sha'anin manzan Allah, an ba shi zaɓi ya zama annabi sarki ko annabi bawa, sai zaɓi ya zama annabi bawa.
الله. فقال له إسرافيل عند ذلك.
To yayin da ice ya zaɓi ya zama annabi bawa, sai mala'ika Israfil ya ce da manzan Allah yayin nan:
فإن الله قد أعطاك بما تواضعت له أنك سيد ولد آدم يوم القيامة.
To Ubangiji yanzu saboda ka zaɓi haka ya ce a gaya maka a wunin alkiyama kai ne shugaban kaunu gaba ɗaya. Dama al'ada Allah kenan. Kana yin tawazu sai Allah ya ɗaga ka. Mutum yana ɗage sai Allah idan kwafe shi. Girman kai ba kyau. Allah baya son girman kai. Baya son jin isa. Saboda in ka kalli haƙiƙar gaskiya, don mai girman kai ai ɗan ƙarya ne. Don ko A koma baya ike dole. Kai da za a ɗauko ka akan makara, wata rana a yi ma sallah, a ji a tona ƙasa a binne ka. Kuma wannan gidan da kullum tarihi kawai ake yi, ai kaga ba ka yi girman kai ba. Ko me kake ji, wannan abin sunansa tarihi. In ma an yi sa'a tarihin wani lokacin ma shi ma kansa wannan tarihin ya mutu, shi ma tarihin babu shi. To haka ne. To saboda haka duk mutumin da i tawazu'u ya kankan da kansa, to wannan Allah kuma zai ɗaga shi. Ina gaya wa 'yan uwa, wata rana wani bawan Allah ya zo gurin shehi nan, sai ya ce, "Shehi, wata noma na yi a gona ta, na noma kabewa. To na ga wata, ban taba ganin kabewa katuwa kamar wannan ba, shine na ɗauko na kawo ma." Aka ɗauko ta, mutum biyu ne suka yi kama kama, aka zo gaban shehi aka ajiye ta. Ya ce, "Kun ga wannan wa'azi ne." Ita kabewa sai ta ce ƙasa za ta yi, ita ba ta ma da itacen da za ka kama ka riƙe ta ma, ita a ƙasa take yawo kurun saboda tawazu. Ya ce, "Kun ga yadda 'ya'yanta suka zama? To je ka nemo dabino ka gani, ya ka zuba guda 50 a jiwonka." Ya saboda shi ya yi can sama, Allah ce ka koma ƙanana kai kuma, don mutane su gani cewa duk wanda i sama haka zan mai da shi.
لا إله إلا الله.
Ita kuwa nan da ta yi tawazu, kaga yadda 'ya'yanta yau sai da mutum biyu suka kama. Ya ce ishara ce ai.
الله.
Ya ce duk ko a kowane abu Allah yana nuna ishara kala-kala. Ya ce duk in ka duba za ka ga haka ne.
الله. وأول من تنشق الأرض عنه.
Kuma Allah ya ce a gaya maka ya Rasulallah, kai ne farkon wanda ƙasa za ta kece ranar alkiyama.
وأول شافع.
Kuma kai ne farkon mai ceto a ranar alkiyama.
حدثنا أبو الوليد بن العواد الفقيه رحمه الله بقراءة عليه في منزله بقرطبة سنة 507 قال: حدثنا أبو علي الحافظ، حدثنا أبو عمر، حدثنا ابن عبد المؤمن، حدثنا ابن داسة، حدثنا أبو داود، حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا عبد الله بن نمير عن مسعر عن أبي العنبسي عن أبي الأدبسي عن أبي مرزوق عن أبي غالب عن أبي أمامة رضي الله عنه.
Daga Abi Umama Talbahili, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce, Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo zuwa gare mu.
متوكئا على عصا.
Ya dogara sanda.
فقمنا له.
Duk muka tashi don girmamawa.
فقال: لا تقوموا كما تقوم الأعاجم يعظم بعضهم بعضا.
Yawa shugaba ya ce, "Kar ku tashi, ya za ku ta tashi don na zo?
الله أكبر.
Kowa ya koma ya zauna." Ke ku daina tashi irin yadda ƙabilu bai bayi can suke yi, idan wasu sun to su dinga tashi suna girmama su. Ku koma ku zazzauna. Sai suka koma suka zazzauna, sai aka ga mutum ɗaya bai zauna ba. Waye bai zauna ba? Ya ce, "Ni ne nan, ni ne Hassanu bin Sabit, ni ne ba zan zauna ba." Ce, a ƙumu, sai na tashi, wal qiyamu ilayka fardu. A ganka a tashi tsaye wannan farilla ne, wallahi wallahi sai na tashi.
الله.
Ce, tarkul fardi anna yastaqim. Yanzu a ce ka ba farilla kuma abu ya daidaita. Ce to ba zai yiwu in ganka kuma in zauna ba. Ko ka ce a zauna, ni ba zan zauna ba, yana tashi.
الله الله.
Ayumkinu man lahu aqalur rajihun. Yanzu mutum hankalinsa lafiya lau ike, wa ma'arifatun, kuma ya san Allah, ya raka kuma iganka, wala ya kumu kuma ya zauna, ai ba zai yiwu ba idan baka san Allah ba. Amma kaga ana gigiyo a sha'anin annabi, to ba san Allah ba.
نعم.
Sai tashi tsaye. Wannan cewa a zauna din, to duk a babin tawazu'un shugaba ne.
وقال.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إنما أنا عبد آكل كما يأكل العبد وأجلس كما يجلس العبد.
Ni bawan Allah ne, ina cin abinci irin yadda bawa yake cin abinci, kuma ina zama irin yadda bawa yake zama.
وكان صلى الله عليه وسلم يركب الحمار ويردف خلفه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin tawazu'unsa yana hawa jaki. A jakin ma sai ya goya wani, ya su hau su biyu su tafiyar su. To kaga ashe ba a cikin jin riƙa a zuciyarka ba shi ike lamunce kai ka zama maɗaukaki ba. A wannan ma wulaƙanta kama za a ci gaba da yi ma, a ga wani majanuni ne kurin kake yin wani abu daban. Amma ainihin magana mutum ya tsaya kan hanyar manzan Allah. Gaskiya.
ويعود المساكين.
Kuma yana daga al'adar shugaba ina bibiyar, yana gaigai da waɗanda suke masu rauni, waɗanda suke ba su da lafiya kuma ba su da hali. Manzo Allah yana zuwa ije ya dinga dudduba su. Shine kaga al'adar da 'yan uwa ake yi, wannan abu ne mai kyau. Ka tashi ka je asibiti. Kuna da wata ƙungiya, kuna da wata majamu'a, to ku dinga taimakawa irin waɗannan. A je gidan marayu a duba su. Kana da 'yan uwanka wanda ka san cewa mabukata ne, to ba can ɗin za ka fara zuwa ba, su 'yan uwan naka su ne kan gaba, su za ka fara kulawa da su. Kar kuma a tafi wani abin sai kuma wani abin ya shigo kuma. To akwai 'yan uwanka suna nan wanda ba sai ka tafi ma asibitin ba, su ma suna cancanta ka ba su, to sai ka taimaka musu. Manzo Allah al'adarsa kenan.
ويجالس الفقراء.
Kuma yana zama da talakawa.
ويجيب دعوة العبد.
Kuma yana ansa kiran bawa. Eh, ansa kiran bawa. Ka dinga jin wannan duk ita ce siffar manzon Allah, ita ce al'adar shugaba.
ويجلس بين أصحابه مختلطا بهم.
Kuma yana zama a cikin sahabbansa duk a haɗu gaba ɗaya a zauna.
حيث ما انتهى به المجلس جلس.
Duk inda guri ya tike a nan yake zama, ba zai tsatsallaka ba. To duka malamai sun yi tafsili akan wannan, an yi bayanai da yawa filla-filla. Shi wannan yana daga hasa'isu da abubuwa na ban girma na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kama a gurin karatu ko a gurin da aka saba nan majalisul khairi, idan kowa yana da mahallin zamansa ba laifi ba ne don ya tsallako ya zo ya zauna a gurin nan, ba laifi ba ne tunda ai ya saba zama. Sannan kuma shi wanda kuma bai saba zuwa ba, to sai ya ɗau wannan magana, idan ya zo ya samu gurin da ba za ya samu damuwa da kowa ba sai ya zauna, tunda guri ne an riga an saba haɗuwa, mutanen Allah ana haɗuwa a yi abin alkhairi a tashi, to kowa da mahallin zamansa. To in kai baka saba zuwa ba, yau za ka zo kuma ba sanarwa kai ba, to ka samu can wani guri ka zauna inda babu damuwa tsakaninka da kowa. To kaga wannan shine. Sannan kuma mu kuma idan aka shigo ya zama wani ya zo wanda shi kuma bai saba zuwan ba, to duk mu'amalar da za a yi da shi kada a yi mu'amalar da hankalinsa zai tashi. A yi masa mu'amala, domin haka manzon Allah yake yi. An zo tsakiyar masallacinsa ma wani ya kwance ta zugensa ya tsula fitsari a tsakiya. Kaji fa, hankali ya tashi, aka yo kansa. Shugaba ce kar wanda ya faɗa masa, kowa ya koma baya, ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Ya gama fitsarin zai ce nan gurin sallah ake, kaji ko ba a fitsari a nan, a ɗebo ruwa. Ba ma shi aka sa ya ɗebo ruwan ba, wani aka sa ya zo ya zuba, shi ya gama fitsarin salami lafiya. To kaji, to duka waɗannan abubuwa shi sa akwai wata kalma ta Ubangiji Da yake cewa wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. Kaga wannan nazgun shaytani shi yake hautsina jullin rayuwar al'umma gaba ɗaya, ba ga talakawa ba, ba ga mawadata ba, ba ga malamai ba, ba ga ɗalibai ba. Wannan nazgun shaidani shi zai zo ilalata lamarinka komai kaifin tunaninka. To shi sa Allah ya ce gaya wa manzo Allah da mu ake, in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. To duka irin waɗannan abubuwa sai a dinga ɗaukan su ana ganin yaya lamarin shugaba yake. To wasu kuma daga malamai ma suka ce wannan idan inda aka ce idan guri ya tike a nan shugaba yake zama, to wannan kususiyarsa ce ma. Kai kana da wannan mukamin ne? Domin dai ba wai ai ka san duk inda aka zauna akwai ciki akwai waje. To cikin nan ne ake son a shiga. To idan shugaba ya zauna a can waje yanzu nan ne waje kuma yanzu. Ai can ne ciki kuma yanzu. Eh, ba haka ne ai ko?
Allahu akbar.
Isa da bishiya ta ga lokacin da ya zo duk an zauna a cikin inuwarta, shi kuma shugaba ya zo a al'adarsa inda ya samu nan yake zama, sai zama ba guri sai cikin ranar kuma, sai zamansa a ranar, sai bishiya ta ji ta lulluɓe shi, duk kowa ya koma rana kuma. To haka ne. To kaga duka waɗannan abubuwa na rayuwar shugaba yana nuna mana ita rayuwa ana tafiya da ita ne daidai yadda muradin Allah yake a cikinta. Shi za ta kallufi a cikin rayuwa bala'i ne. Ka ƙaƙalo wani abin da ba haka Allah yake nufi ba, ba yadda za a yi wannan abin ya yiwu, kuma ba za ka cimma burinka a kai ba. Ta.
وفي حديث عمر عنه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Umaru daga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin tawazu'unsa dai har yanzu.
لا تدروني كما أدرت النصارى ابن مريم.
Kada ku wuce gona da iri a cikin yabona, kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri cikin ambatan Annabi Isa ɗan Maryam, suka ce Allah ne. To kar Annabi ya ce kar ku yi wannan idra'i. Idra'i shine wuce gona da iri. Ka wuce abinda wannan abin ba haka yake ba. To idra'i kenan. Ka faɗi abin da kai ma da ka faɗa ka san ba haka ma ba haka yake ba. To shi ko in ka faɗi abin da idace da shi, to wannan daidai ne. Isa za ka ji su kansu magabatanmu suna faɗar haka. Yanzu al-Imam al-Busiri kaga wannan hadisin dai ya kalla, yake cewa da'amad da atun nasara fi nabiyihim wa hakum bi ma shi'ita madhan fihi wa hatakimi wansub ila zatihi ma shi'ita min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ita min izm fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. To kaji fa yace haka kakkace shi Allah ne, ba Allah bane. Shehu Ibrahim ya ce iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashir idra. Ka kaman ya bibi hanyar Busiri a nan gurin. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. To haka ne. Shi idra'i shine ka faɗi abin da sam ba haka abu yake ba, da da'awar cewa kuma ban girma ne wannan. Ga misalansa nan iri-iri a sauran karatuttuka an faɗi irin wannan. Yanzu irin su Saifu Daula ba a irin waƙoƙinsu za ka ji haka aiko idra'i ne. Yana cewa ma shi ita abin nan, wannan shi wannan Ibn Hani'in al-Andalusi ne, amma shi Saifu Daula yana cewa bigiri kara'iyan abasa zi'abu wa gairuka sariman salama darabu. Wai yana yaban Saifu Daula sai ce wata mulku an fusa sakalaini durran. Yanzu yau duk kaunin mutum da aljan kai ne ubangijinsu. Wani sarki ne fa Saifu Daula. Yanzu ma ba karatun a shafan nan ba ka taba jin sunansa?
Saifud Daulan ya mutu, amma mawaƙinsa kaji ya ce wata mulku an fusa sakalaini durran. Yau fa duk sakalaini mutum da aljan a ƙarƙashin ikonka suke. Fa kai fa tahuza an fusa hakilabu. Yanzu kurin sai kabilar Kilabu ce ta kai mukamin da za a ce ka ɗaura siddi ka je wai ka yaƙe su, bayan mutum da aljan a ƙarƙashin ikonka suke a yau. Yana huci ya ce to a kwance siddi, na fasa zuwa in yaƙe su. Dama haka yake so kuma shi mawaƙin, saboda yan uwansa suna can garin da za a je a yaƙe su. Kaga wannan idra'i ne, shine ka faɗi abu wanda kuma kai ka san ba haka nan yake ba. Da Allah yake cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna. To kaman haka ne, amma Allah ya faɗa ya ce illal ladzina amanu wa amilu salihati wa zakarullaha kasiran. To wannan su na musulmai wannan abun nasu daidai wa daida ne. In kaji sun faɗi wani abu, tunda sun gaya maka ga yadda ake yi, to ka san kuma ba za su faɗa kuma su je su yanke hanya kuma su koma ta wani hanyar ba. To saboda haka haka ne, idra'i ne wannan, to ba a yi.
إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله.
Manzo Allah ya ce kawai ni bawan Allah ne, ku ce ni bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. To haka ne.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن امرأة كان في أقلها شيء جاءته فقالت إن لي إليك حاجة.
Wata mata ta zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana fi aqaliha shay'un, tana tare da wani hali a tare da ita. Ta zo gurin manzan Allah. Kaji shi kansa sai na Anas ya ce fi aqaliha shay'un. Yanzu ai da ba a kan sha'anin shugaba ba ne sai ya ce matan nan mahaukaciya ce. Ka gani? To amma yanzu wacce ta ga manzan Allah ta yi magana da shi, ka ce mata mahaukaciya? Ba ka soma ba. To sai ta zo ta ce da manzan Allah, ina da buƙata fa, ina son mu yi magana.
قال اجلسي يا أم فلان في أي طرق المدينة شئت أجلس إليك حتى أقضي حاجتك.
Ya ce to yanzu abin da za a yi, ki gaya min inda za ki je ki zauna ki jira ni, gani nan zuwa, zan zo, duk abin da za mu tattauna sai mu tattauna a nan gurin. Haka ya gaya mata fa. Allahu akbar. Wannan wannan kaga mu ma wa'azi ne a gare mu, wa'azi ne a gare mu.
قال
Yanzu kaga yan uwa da ake raye ake tare da yawa, wani abu yakan faru, sai kaga cewa ko da a kiran wayan nan wani sai kaga daga mujarradin ya ga kiran wani ba zai ɗauka ba, kuma ba haka ba ne. Sai ka tuna da sha'anin shugaba, yana ansa kiran bawa, ina ansa kiran wanda ba bawan ba, yana ansa kiran maɗaukaki, yana ansa kiran wanda yake miskini. To saboda haka wannan yana daga karamci na sha'anin shugaba, in an kira ka ka amsa. In an kira ka ka amsa. To manzo Allah ya je ku duk abin da take so sai da ibata.
فجلس النبي صلى الله عليه وسلم إليها حتى فرغت من حاجتها.
Ta gaya wa shugaba, to zan jira ka a gu kaza. Shugaba ce to ki je ga nan zuwa. Sahabbansa nan kuma suna zaune, ya tashi sai ya tafi. Ije ya zauna, suka yi duk maganar da za a yi, duk abin da take buƙata ibata, sannan ya dawo gida.
قال أنس.
Sai da na Anas ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يركب الحمار.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana hawa jaki.
ويجيب دعوة العبد.
Yana ansa kiran bawa.
وكان يوم بني قريظة على حمار مخدوم بحبل من ليف عليه إكاف.
Ranar da zai je Banu Quraiza akan jaki ya tafi, jakin kuma Linzamin da aka yi masa ma da igiya aka yi masa linzami. Igiya kuma ta kaba ce ma aka sakala masa a jikin, aka kewaye masa bakin nan, kama abin da ake yin ragama da shi ɗin nan. To haka shugaba ya hau. Sannan aka ɗauko wani bargo aka shimfiɗa a kan mashimfiɗin.
قال.
Ya ce,
وكان يدعى إلى خبز الشعير.
Shugaba ana gayyatarsa zuwa gurasa sha'ir.
والإهالة السلخة.
Da kuma romo wanda ya jirkita.
فيجيب.
Sai ya je, sai ya je. Ma'ana wanda duk ya gayyace shi shugaba zai je, amma talakawa ne zai je. An ɗauko roman ma ya jirkita ma roman. To amma saboda mu'ujizarsa in ya sa hannu to ya fi kowane abinci daɗi a duniya.
قال.
Ya ce,
وحج صلى الله عليه وسلم على رحل رث.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je aikin hajji sanda zai tafi hajjin bankwana. Siddin da aka ɗaura akan da zai hau, wato siddi ne wanda ike wato kaman a zahiri ka gan shi kamar gama gari ne haka. Ba wai irin na sarakuna a ce mai tsadar duniya malam wannan siddin ba haka yake ba.
وعليه قطيفة ما تساوي 4 دراهم.
An yi masa, an shimfiɗa wani bargo a kan siddin. Kuɗin wannan bargon bai fi dirhami 4 ba.
فقال.
Sai ya ce,
اللهم اجعله حجا مبرورا لا رياء فيه ولا سمعة.
Ya Allah, ka sanya wannan aikin haji ya zama mabaruri wanda ba riya a cikinsa ba jiyarwa.
هذا.
To ka duba wannan magana, in ji alƙali Iyad.
وقد فتحت عليه الأرض.
Shi fa aka buɗe wa ƙasa gaba ɗaya.
وأهدى في حجه ذلك 100 بدنة.
Sannan kuma a wannan aikin hajjin raƙuma raƙuma guda 100 ya yi hadaya da su.
ولما فتحت عليه مكة ودخلها بجيوش المسلمين.
An ce guda 63 da kansa isoke su.
نعم.
Sannan ibawa Sayyidina Ali ya ce ci gaba da raguwa.
الله أكبر. ولما فتحت عليه مكة دخلها بجيوش المسلمين.
Yayin da Allah ya buɗe masa Makka, manzan Allah ya shiga cikin Makka da rundunar musulmai.
لأدأ على رحله رأسه حتى كاد يمس قادمته.
Sai aka ga ya sunkuyar da kansa, ya sunkuyar da kansa. Kaga nan gurin ai abin mamaki ne. Wannan ɗabi'a ce ta annabi. Duk sanda kai nasara a cikin lamari, to ba kuma girman kai za ka ɗora wa kanka ba. Duk sanda muradin ka ya cika, wanda a da baka isa ka matso kusa da gurin ba, to kuma tsoron Allah ya kamata ka ji. Haka manzo Allah ya nuna wa mutane. Ba kuma tunƙaho da ƙasaita mutum zai dinga ɗage ina nuna cewa yau na isa wani abu ba, haka ba ne. Baka isa ba. Kuma kaga fasan da ya fita ba shi da sayyidina Abubakar suka fita ba, kuma a duhun dare suka hau kogon sauro suka fita suka tafi. Yau kuma gashi ya zo da rundunar da in cewa duk mutanen da suke maka a kashe su sai an kashe su, amma a shigowar sai sun koyar da kansa ga Allah. An ce hakkuciyar siddi ma tana shafo kirjinsa saboda sun koyar da kansa ga Allah malam.
تواضعا لله تعالى.
Dan tawazu ga Allah.
ومن تواضعه صلى الله عليه وسلم قوله.
Yana daga tawazu'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama faɗinsa.
لا تفضلوني على يونس بن متى.
Kar ku fifita ni akan Yunus dan Matta.
Kaga tawazu ne wannan. To yan sai ka ce billahi allazi sai an bi wannan ka'idan nan, to ai kaga sai ka shiga wuta.
Inna lillahi.
Ko?
Inna lillahi.
Ka ce yanzu tun daga hani ya zo, to yanzu Yunusu dan Matta shine gaba da manzon Allah. Ka so ma? Ai tawazu ne nan gurin. Manzon Allah shine afdalul khalqi alal idlaqi. Dukkan kaunu gaba ɗaya ba kama annabi. To haka sai malamai waɗansu suka ce to abin da yake nufi a nan fifita wadda za ta bayi zuwa ka tauye darajar shi wancan ɗin. To haka dai sun ta yin tawili wanda Alƙali Iyal zai faɗa, zai ce to wannan gurin sai na ƙara bayani, ba haka zan bar gurin nan ba.
Wala tufaddilu bainal anbiya'i.
Kar ku fifita tsakanin annabawa.
Wala tukhayyiruni ala Musa.
Kar ku fifita ni akan annabi Musa. To fa kaji ko?
Wa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahima.
Eh, shine kaji abin da shehu ce fa Musa wa Ibrahimu ma'a najil Maryamin lahum rutubatun wal kullu amnun li khaifin. Da annabi Musa da annabi da Ibrahimu tare da ɗan Maryamu annabi Isa, shehu ya ce lahum rutubatun, masu girman daraja ne, kuma kowanne amincin mai tsoro ne. Sai ce walakin na malmakutaru, amma fa zababben bawan nan arfa'u mansiban, ai wannan shine kan magana mala. To haka ne. To wasu malamai suka ce duk sa'ad da za ka fifita wani, fifita wadda za ta bayi zuwa ka kaskanta wanda yake na kusa da shi, to wannan ba abu ne mai kyau ba. Aha.
ولو لبست ما لبس يوسف في السجن لأجبت الداعية.
Ya ce wa nahanu a haƙo bi shakki min Ibrahima, ko?
Na'am.
Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya Ubangiji ka nuna min yadda kake raya matacce. Ya Allah, ka nuna min yadda kake raya matacce. Alƙushairi a cikin tafsirinsa na Ishara ice to a lokacin kuma aka ce to tunda ka nemi mu nuna maka yadda muke raya matacce, kai ma nuna yadda kake kashe rayayye, kai ma yanka Isma'ila mu gani. Don ka yanka Isma'ila, ni ma na nuna mai da nake raya matacce. Eh, ma tafsirin Ishara ne suka faɗa haka. To shine Allah ya ce kan sadaqatar ru'ya, ka gazgata ru'ya, to za a nuna ma yadda ake raya mataccen kuma. To ga shine Allah ya faɗi yadda zai. To amma kaga Ubangiji sai ya ce awalam tumin, wai baka yadda cewa ni nake kashewa nake rayawa ba? Ce bala, ba na kokonto, walakin liyadma inna qalbi, muqamin duma'anina nake son kai. To shine a nan gurin shugaba ya ce a inda annabi Ibrahim zai kokonto, amma muka fi cancanta mai kokonto. To duk a cikin tawazu'un shugaba ne. Na'am.
ولو لبست ما لبس يوسف في السجن لأجبت الداعية.
Kuma shugaba a cikin tawazu'unsa yake cewa da ni ne na zauna ne daɗewar da annabi Yusuf ya yi a cikin kurkukun nan. To idan aka zo ran da aka zo aka ce in zo in ji sarki, in ji shugaba ya ce ni sai in fitowa ta ba sai na ce ɗan aiken ya koma ba. Kaga shi annabi Yusufa da aka zo aka ce ka zo in ji sarki, sai ya ce irji ila rabbika, koma ka tambayi sarki ma balun niswatin lati qattana aydiyahunna, ya maganan matan nan ba na fito ba, ban sanya ake ciki ba. Manzo Allah ya ce ni ba sai na tambaya ba, fitowa ta zan yi. Duk tawazu'un shugaba ne malam. Allahu akbar.
وقال للذي قال له يا خير البرية ذاك إبراهيم.
Sai Shugaba ya faɗa ga mutumin nan da ice da shi ya khairal bariya, ya fiyayyen talikai. Manzo Allah ya ce zaka Ibrahim, Wannan ai Annabi Ibrahim kenan. Annabi Ibrahim ne khairul bariyati. To Alƙali Iyad ce ba zan bar wannan magana ba fa sai fa na yi wa mutane bayani.
وسيأتي الكلام على هذه الأحاديث بعد هذا إن شاء الله تعالى.
To Alƙali Iyad ce amma fa ku jira ni, ba cewa ne ku ban nan gurin ba, dan zan sake dawo da hadisan nan sake bayani, kada in je mutane su halaka. Dan kaji ya ce zaka Ibrahimu, shikenan ka ce to ka'ida ce, annabi shugabanmu ba shine shugaban talikai ba, Annabi Ibrahim ne. Alƙali ya ce zan ƙara ma bayani dan kan je kakka je ka halaka.
وعن عائشة والحسن وأبي سعيد وغيرهم.
An karɓo daga Nana Aisha da Abu Sa'idin da waninsa da Hassanu.
في صفته.
A cikin siffan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وبعضهم يزيد على بعض.
Shashinsu yana ƙara wata maganar akan shashi.
كان في بيته في مهنة أهله.
Shugaba a gidansa, a siffar shugaba a gidansa, a cikin hidimar iyalan gidansa yake. To sai mu kama hanya mu mako. A cikin gidansa hidimar iyalinsa yake yi. Ka gani yanzu abubuwan da wasu mata suke gamuwa da su a gun maza tashin hankali ne. To ko wayannan mazajen kun ji aikin manzon Allah, kun ji aikin shugaba, yana share gidan gaba ɗaya, yana yi musu duk abin da za su yi, shi sai yi musu wannan abu, sallallahu alaihi wasallam.
يفلي ثوبه.
Za ka ga yana ninke tufafinsa, yana gyara su, na ninke tufafinsa sallallahu alaihi wasallam.
ويحلب شاته.
Za ka iya zuwa gida ka tarar ya riƙe akuya ina ta tatsan nonanta.
ويرقع ثوبه.
Ka iya zuwa wata rana ka tarar kuma ya shimfiɗa tufafi yana ɗiɗɗinke tufafin kuma.
ويخصف نعله.
Idan takalmi hancinsa ya cire, za ka iya zuwa ka tarar yana ina ɗinke hancin takalmin kuma.
ويخدم نفسه.
Kuma a cikin gidansa maganar ke yau ke ce da kwana, to duk abin da za a yi, kawo min ruwa, kawo min kaza, kawo, ba ruwansa da wannan. Eh, tashi da kansa duk sai yi wannan abun. A cikin gidan, bayan yewa iyalan gidan hidimarsu, tasa hidimar ma da kansa yake yi. To ka sama wa kanka lafiya, ka bi hanyar annabi, don ita wannan mata ku zauna da ita lafiya. To.
ويقوم البيت.
Yana share gidan gaba ɗaya.
ويأكل البعير.
Wannan kuma ya ƙummul baita ɗin nan ba magana shara ba ma, abubuwan da za a canja musu fasali da kansa zai zo ya canja fasalin, ya gyara nan, a ajiye wannan a kaza, in wannan abin ɗauke shi za a yi sai zo ya ɗauke da kansa. Waya aqilul ba'ira, in an dawo raƙumin ma da kansa zai je ya ɗaure shi.
ويألف ناضحه.
Raƙuminsa da yake ban ruwa da shi, da kansa zai je ya ɗauko ciyawa ya zuba masa, ko ya ɗauko abincin raƙumin ya zuba masa.
ويأكل مع الخادم.
Yana cin abinci tare da hadiminsa.
ويعجن معها.
Sannan za ka iya zuwa ka tarar ana tace abin da za a yi abin nan, ko kamu ko kunu ko wani abu. To wajen tacewa za ka samu shugaba har da shi ake wannan aikin.
ويحمل بضاعته من السوق.
Kuma yana ɗauko kayansa daga kasuwa.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فتندلق به حيث شاءت حتى تقضي حاجتها.
Eh, akan samu daga kuyangi Barori na Madina, sai irin wannan, saboda yadda suke sabawa da shugaba, sai irin wannan kuyanga sai ta zo ta riƙe hannun shugaba, sai to ina da mushkila, sai mun je ka gyara mun ita. Sai su tafi tare. In wani abu ne, ije i warware mata matsalarta. In gidansu zai kai ta, ta gamu da wata mushkila, ije ya kai ta gidan ya neman mata afuwa, ya ce kar a yi mata komai. Wannan aikin shugaba kenan, malam.
ودخل عليه رجل فأصابته من هيبته رعدة.
Wani mutum ya shigo gurin manzon Allah, malam, sai aka ga ina makyarkyata zai faɗi saboda ganin kwarjinin shugaba. Ashe jin girman kai ba shi yake sa kwarjini ba. Da jin girman kai ne yake sa kwarjini, kaga ba za a faɗa haka ba. Shi wannan jin girman kai da jin ƙasaita da nuna kowa lalatacce ne bai isa ba, wannan jununi ne, hauka ne wannan kurum. Gwara ma kana yi ka daina, ba kyau. Ka saba da bayin Allah. Manzo Allah ba waɗanda yake so sai masu kyan ɗabi'a. Da kuma jin kai da ƙasaita da nuna cewa kowa wulakantacce ne, kuma fa ba wai ana nufin tawazu nan da duk aka faɗi wannan. Shehi ya gaya mana, ya ce ba kuma fa ana nufin kuma ka ɗau hanyar wulaƙanta kanka ba, kuma ka nuna kai lalatacce ne, kai baka da komai ma. Ba kuma haka shugaba yake nunawa ba. Al'amura ne ga sunan manzo Allah yake nuna su yadda ɗan adam zai kama hanyar tsira. Shehi yakan ce ba kuma da kaji haka duk wanda ka gan shi ka buga gwiwa ka ƙasa ka faɗi ka gaishe shi, ba haka ake nufi ba, haka ake nufi ba. Abubuwa ne kowanne ka ajiye shi akan mahallinsa.
فقال له: هون عليك، فإني لست بملك.
Ya ce, bawan Allah, ka sauƙaƙa wa kanka, kana gani na ka gigice, ai ko a gigice ɗin aka gan shi malam. Yanzu ko iya wannan siffa ka gani ba ka gigice ba? Ni ce ni lastu bi malikin, ni ba sarki ba ne.
إنما أنا ابن امرأة من قريش تأكل القديد.
Ya ce ni ai ba sarki ba ne, shi annabin Allah ne ai.
نعم.
Ai ta sarauta a janibin matsayin annabi ko ƙwaya zarra ba ta kai ba.
الله.
A yanzu ba sarakunan ne suke zuwa gaban shabbaki suke zubewa ba? Eh, manyan shugabannin ƙasashen duniya sunan sama gigita su yake yi. Eh? Ta kaga shi wannan ba siffar sarauta ba ce wannan. Eh, siffa ce ta hatimin nabi'ina. To.
إنما أنا ابن امرأة من قريش تأكل القديد.
Ni ɗa ne na wata mata mai girma a cikin Ƙuraishawa wacce take cin kilishi.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
دخلت السوق مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Wata rana mun shiga kasuwa tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فاشترى سراويل.
Sai ya sai wanduna.
وقال للوزان: زن وأرجح.
Eh, ce ka auna kuma ka rinjayar. Eh, ka auna a ɗau wannan abubuwan a auna su. To in aka auna su, to a rinjayar da awan. A rinjayar da awan a kaina. Ko yadi 5 na siya, to rinjayar da awo ya koma 7. In biya kuɗin yadi 7 a kuɗin yadi 5. Ka taba jin haka? Allahu akbar. Wannan sai shugaba. Yana nuna ita rayuwa da sauƙi ake ɗaukanta. Kuma kowane mahalli ka yi abin da shi ake buƙata a mahallin. Shi ne abin da a cikin wannan tawazu'un shugabanmu Sharif Ibrahim Saleh, Allah jaddada masa rahama, Allah ƙara masa baiwa, ya ƙara masa lafiya, ya ja mana ransa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi littafi ai wani madaidaici haka.
Wannan jin na faɗi sunan littafin ko Mizanu Tafawut Baina Tawadu'i wat Tamawut. Akwai sanda ba tawazu kake yi ba, tamawut kake yi, mutuwar zuciya kake yi, ba tawazu ba ne wannan. Akwai abin da kuma tawazu'u ne, shine kayi abin daidai yadda ake buƙatarsa, kuma ba wai kana tawazu'un ba, kana jin a can zuciyarka kafi ƙarfin wannan abin. A zahiri ne dai ka nuna kai ne ƙasa-ƙasa. To wannan duk tamawuti ne, wannan ba shi ake nufi ba. Ko ana haɗuwa ce akara makalla, ai mu ba mu isa komai ba, can ko zuciyarka kana cewa ni kuɗi ne ma ƙarshen ta, ko na kai muƙamin kaza, na kai muƙamin kaza. Ina, wannan ba tawazu'u ba ne. Ai sanda shai ya ce da mu sanda suke yin ake yin tawazu, haƙiƙa kana jin wannan abin haka kake. Falau tahmilul ayyamu mal abdu hamilun la azlamatul arja'u bizambi wa zalam. Kaga wannan duk tawazu'u ne irin na Shehu radiyallahu anhu. Ce wallahi na rantse da Allah, da kwanakin duniya za su ɗauki irin nauyin da nake ɗauke da shi na zunubai, to da rana ma daina yin ta za a yi, duhu za a yi ta gani kullum. To kuma a haka suke ji cewa haka ne. To tawazu'u kenan. Amma kana nuna ka durƙusa, can zuciyarka tana yin ɗage ta tsallake saman mutumin ma da ka durƙusa wa ɗin, ta ka ga ba ma'ana ba ne wannan.
وذكر القصة.
Ya ambaci kissa.
قال: فوثب إلى يد النبي صلى الله عليه وسلم يقبلها فجذب يده وقال.
Ya ce: To mutum ya ji an masa cinikin da bai saba ganin irin wannan ba. Ya ga ba in aka zo ciniki ba ci ake ka rage mun ba, ka kayi mun tsada, dala ka rage mun wani abu. To sai ya ji yau ba haka aka ce ba, ƙara kuɗin da ka faɗi, kuɗin nake so ka ƙara mun don biya ka. Yasa idan ka zo siyayya ka dinga bin hanyar shugaba, kada a dinga jayayya da kai da kana ja ana ja, a'a, samhan iza ba'a. Haka manzo Allah ya ce, Allah yana son bawa mai sauƙi lokacin da zai sayi abu. Wa samhan idza ishtara, idan zaka siyar ka zama mai sauƙi, idan zaka siya ka zama mai sauƙi. To shine nan falsafar rayuwar nan fa, ka tsaya ka kalli wannan abun da kyau, wallahi mutum zai gane ashe a rayuwa duk sanda mutum ya ɗora wa kansa takallufi kuma ya shiga halaka, kuma ya shiga inda kuma ba zai kai inda ake so ba. Kaji yadda shugaba yake, duk inda aka zo mahallin abin haka zai yi amfani da shi. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shi wannan mai cinikin malam ba sai tashi ya dadumi hannun shugaba ina sumbanta ba. Ya ji an masa wani irin karamci malam, a ce zin wa'arje. Shugaba ya janye hannunsa ya ce ba haka nake nufi ba.
هذا تفعله الأعاجم بملوكها ولست بملك.
Ya ce Ya ce wannan abin da ka zo kai min ai sarakuna ake yi wa, ni kuma ba sarki ba ne, ni mutum ne a cikin ku ga nan.
إنما أنا رجل منكم.
Eh, rasulun min anfusikum ne ai. Babban manzo ne da izo daga jihar kanku. Saboda haka kaga duk waɗannan abubuwa rayuwar manzo Allah daga inda muke karantawa ɗin nan tana nuna mana ashe duniya ba abin rigima a cikinta. Duniya babu a tashin hankali a ciki. Duniya babu a wajen ma'amala ta mutane, babu abin da ya kamata a ce ana ta ɗaga numfashi ana tashin hankali a kansa. Wannan ba ƙaramin gwal ba ne a cikin karatun nan da ake yi. Allah ba mu ikon haka. Isa Allah ya masa kirari ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya to mu karasa.
ثم أخذ السراويل.
Sannan shugaba ya karɓi wa'annan abin nan ɗin wandunan nan.
فذهبت لأحمله.
Abu Huraira ya ce sai na tafi zan karɓa in ɗaukan masa.
فقال: صاحب الشيء أحق بشيئه أن يحمله.
Sai ya ce: Eh, ma'abocin abu ya fi cancanta ya ɗau abinsa, ƙyale ni in ɗau abina, ni ne na siyo. To haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Wannan ɗabi'o'i Allah ba mu ikon kwatanta su.
Allah ba mu ikon kwatanta su, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. No. To haka ne. To wannan dai shine dama amfanin karanta duka waɗannan abubuwa. Amfanin karanta waɗannan akhlaq kenan na annabi. Kuma ba ana karanta waɗannan abubuwa ne kawai fa dan kawai a ji kuma shikenan a tashi ba. Aiki ya kamata a yi da su. Shine nan ake zakarar da ni kan jan hankali ga 'yan uwa. Idan an haɗu a nan gurin, duka soyayya annabi ce ta haɗa mu. Asalin yadda aka kafa abin, an kafa shi ne don soyayyar manzo Allah, don kuma wato koyi da shugaba akan irin waɗannan halaye. To kuma an ce ana samun wani koma baya ta hanyar waɗansu, idan an zo kuma sai a buge da kaji shugaba a nan, kuma shikenan zuciyarka ta manta, kuma ka koma kana roƙe-roƙe a gurin waɗansu. A kaga ka halaka kuma. Ka halaka. Ba haka shugaba yake yi ba, kuma ba haka majalisin yake nunawa ba, ba kuma muradin kenan ba. Sai a ce wai an tashi waɗansu suna bin waɗansu, ka taimaka min da kaza, ga lamba akawun ɗina, ga kaza. Wannan haramun ne, ba kyau, ba kyau, ba kyau. Ko wannan duka abubuwa da kaji ana yi na sha'anin taimakon nan da shugaba yake yi sallallahu alaihi wasallama, ba fa wannan irin siffar yadda muke nunawa ɗin nan, ba fa haka ake nufi ba fa. Shikenan kai kuma an baka lasisi, zuciyarka ta gama mutuwa gaba ɗaya. Shikenan kuma a cikin wai a ce a cikin nan ka koyi wannan, ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Ba ka da ƙarfin ruhin da zaka tsaya ƙofa Allah. Shugaba yana nuna maka wannan, ba bai taɓa tambaya kowa komai ba. To kai in ka koma haka, a hadisi shugaba ya faɗa, duk mai roƙon mutane ya je gun wannan ya karɓa, ranar kiyama fuskar sa ma ƙwarangwal ce ma, ba komai, ba mutum. Yasa Ibn Ada'i yake faɗa, in kana neman matsayi a gurin Allah, to kar ka nemi matsayi da matsayin da yake karewa, yake lalacewa. Da haka daga sanda kake kwantar da kai ga wani ya baka wani abu, aka gama zubar da martabar ka gabaki ɗaya. Saboda haka wannan haramun ne, ba kyau. Ba kyau. Nan gurin ana mun haɗu ne saboda Allah kurum. Maganar a dinga wane ka bani kaza, ka bani kaza, to kai ma ba ka bayar ba, haka aka ce ka bayar ba, ta nan aka ce ka bayar ba. Akwai ƴan uwanka suna can da ya kamata ka ba su, ba wai irin waɗannan masu tare ka a hanyar za ka bawa ba. Akwai ƴan uwanka da sun fi cancanta ka ba su, ka je ka ba su, ya wanda su ba su ma tambaye ka ba. Amma aka yi haka komai lalacewa zai yi. Saboda haka kuma duk masu yin haka koma baya ne suke. Ka koma ƙofa Allah, Allah zai baka. Ware Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Isa shugaba ya ce kullun nasu yagdu. In an wayi garin nan fa, shugaba ya ce kowa kowa da aikin da aka raba masa. Manzo Allah ya ce fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda zuwa zai yi cinikin kansa ya bayar kurum. Fa mu'tiquha, akwai mai yanta kansa, ya san miƙidarinsa, ya san inda Allah ya ajiye shi. Aw mubiquha, akwai wanda shi aikinsa hallakar da kansa yake kulle yaumin. To haka kullum ake. To sai ka duba kai a wani layin kake. Malam da ka wayi gari kana wane mai rowa ne, wane mai kyauta ne, aka halaka. Shehi ya gaya mana, ya ce mafi lalacewa ɗan adam kenan a duniya, ya zama al'adarsa ya dinga cewa wane ba ni, wane ba ni. Nan manzo Allah duk yayi magana wannan. Allah ya kiyaye mu, Allah inganta zuciyarmu da halayenmu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu wadatar zuciya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.